Ina muku maraba zuwa sashe na dogon labari a babin soyayya ta da wata Bamisiriya a Cairo, kashi na 13. Ba zan manta ba, ina gaya muku cewa kamar ba tambayar ta na yi ba, sai ta sake dawo min da waccan tambayar. Na kalli sama, na ja dogon numfashi ina auna kalamaina. Daga nan kawai sai gani ne na kalli cikin idanunta, na ji ina furta mata cewa ana bahibbik mot ya Samra, ma'ana ina son ki kamar zan mutu, Samra. Ban tsaya nan ba, sai na ci gaba. Ashan ke da mish ayis an shufik ma'awahi tani, ma'anar haka shi yasa bana so in ganki tare da wani. Sai na ga ta ƙura min ido, tana ta kallo na, ta buɗe baki kamar za ta yi magana, sai dai ta yi shiru. Na ce mata menene? Bata ce mun komai ba, sai kawai daga ta tashi ta fita. Na ce wa kaina, to fa Allah dai ya sa ban faɗa abin da ya fi ƙarfi na ba. Na yi shiru ina ta nazarin me yasa za ta tashi ta fita haka. Sai ga babanta ya shigo. Muka ɗan yi hira kaɗan, sai dai na ga alamar kaman zuwa wannan lokaci ya kamata a ce dai na tashi na tafi. A irin larabci na na daddafe sai na faɗa masa cewa ai abokina ma yana nan zuwa, zai ɗauke ni mu tafi. Ya yi murmushi ya ce to ba komi. Haka dai na zauna ina ta sake-sake a raina. Bayan wasu 'yan mintuna cikin cokali sai abokina ya kira ni, ya ce min yana wurin wannan kasuwar. Sai na ce bari na je na same shi a can sai mu dawo ya ga gidan. To a daidai wannan lokaci ne na lura da fuskar baban ta ɗan sauya haka, kasancewar da larabci ne magana, domin in ina gaban Larabawa yawanci ban cika yin Hausa tare da Hausawa 'yan uwana ba. Lura da yanayin yadda fuskar ta canza, sai na sake magana ta nake cewa abokina ko kuma ma kawai za mu wuce daga can saboda na ga dare yayi yanzu. Sai na ajiye waya, sai kuma nake bayani wa baban yadda muka yi. Sai baban ya ce eh gaskiya kan yanzu kan dare yayi. Daga nan sai na ce masa daga baya sai mu sake zuwa. Ya yi shiru dai bai ce komai ba. Na tashi tsaye muka yi ban kwana da shi na fita. Ina fita waje sai na ga Samra tare da wannan 'yar uwar tata, kamar suna jira na dama an fito. Na lura Samra tana ta kuka, tana gani na ta juya fuskarta. Sai ita 'yar uwarta mai suna Sara ta ƙaraso wajena ta bani wata takarda, da alamar dai Samra ce ta ce ta bani. Na karɓa na saka aljihuna, ko dubawa ban yi ba domin idanuna suna kan Samra ne kawai. Ana wannan hali ne sai muka ji alamar babansa na fitowa. Nan take Sara ta yi min ishara, ta yi min manuniya akan ne sauri na tafi. Na kama hanya na tafi, zuciyata tana ta tunani, kwakwalwata tana ta nazari. Na je na samu abokina inda yake jira na. Kawai na buɗe mota na shiga, na zauna ban ce masa komai ba. Ya kalle ni ya ce min,
Ya dai? Ina fatan lafiya.
Mu je gida.
To ba za mu biya ta ƙofar gidansa na daga gidan ba?
A'a, mu tafi kawai mu je. Muka fara tafiya sai na ɗauko wannan takardar da Samra ta bani. Zuciyata tana bugawa uku uku, ina tunanin menene wannan takardar ta kunsa. Ko me za ta ce min a ciki? Ko haƙuri za ta bani? Ta fahimtar da ni cewa ba ta jin irin yanayin da nake ji a kanta? To me na rubuta min wasiƙa an dai har tana so na? Haka ne ta tunani tare da jinjinawa a cikin zuciyata a daidai wannan lokaci. Anya, zan iya lamuntar karɓar uzurinta akan wani dalilinta ko dalilanta da za su sanya ta ta ce min na haƙura da santa? Duk wannan fa ba wai na buɗe takardar ba ne. Kafin na buɗe takardar ne, tunaninnika suke ta yawo a cikin nazarina. Na ja dogon numfashi. Sai na buɗe takardar. Sai na ga ta yi rubutu kamar haka.
Ƙarshen fita na 13 kenan na dogon labarin soyayya ta da wata Bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.